Mutum biyar ne suka rasa rayukansu a rikicin 'yan acaɓa da 'yan kasuwa a babban birnin tarayya Abuja. Atiku Abubakar ya bayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta yi masa fashin kujerar shugaban ƙasa a shekara ta 2019. Kotu ta ƙi ba da belin ɗan rajin kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu. An gano mutum 30 masu ƙyandar biri a Sipaniya da Portugal. To za ku iya bibiyar shafukanmu na sadarwa domin ganin dukkanin labaran da muka yi muku tanadi. Haka za ku iya biyar shafinmu na YouTube domin danna ƙararrawa da yi mana subscribe domin kallo da kuma sauraron dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokaci. To ga cikakkun labaran duniyar kamar yadda suke tare da ni Nura Muhammad. Mutum biyar sun mutu a rikicin 'yan kasuwa da 'yan babura a Abuja. Akalla mutane biyar ne aka ruwaito an kashe tare da ƙona gidaje a wani rikicin da ya ɓarke tsakanin 'yan kasuwa da 'yan acaɓa a unguwar Dei-Dei da ke babban birnin tarayya Abuja. Wani mazauni ya shaidawa Daily Trust cewa hatsaniyar ta kaure ne lokacin da wani ɗan acaɓa ya yi hatsari. Mutum biyar da na sani an kashe su a wannan lamari. Mun yi ta kiraye-kiraye ga jami'an tsaro da su kawo ɗauki, amma ba su samu damar kawo ɗaukin ba, in ji mazauni garin wanda ya nemi a sakaya sunan shi. Muna matuƙar tsoro kan kada rikicin ya karkata zuwa na ƙabilanci. Ba za mu iya tantance adadin mutanen da suka mutu ba, amma ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ya tabbatar da cewa an ƙona gidaje, in ji wakilin Daily Trust. An ce 'yan kasuwan ne suka fara kai hari ga 'yan acaɓan akan zargin da suke yi na sanadiyar mutuwar fasinja. Rahotanni sun ce abokan aikin ɗan acaɓa sai da suka yi yunƙurin kuɓutar da shi daga hannun 'yan kasuwan, wanda hakan ya ƙara lalata lamurra. Tsohon shugaban wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya bayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta masa fashin da makamin kujerar shugabancin ƙasar a zaɓen shekara ta 2019 wanda ya gudana. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce jam'iyyar APC ta yi masa fashi da makami, inda ya bayyana cewa shi ne ya lashe zaɓen kujerar shugaban ƙasa a shekara ta 2019. Ya zargi jam'iyyar APC da yin amfani da ƙarfin mulki da kuma kayan aikin gwamnatin tarayya wajen hana shi aiki da masu kaɗa ƙuri'a suka bashi a shekara ta 2019. Atiku ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da wakilan PDP na Kaduna a sakatariyar jam'iyyar a daren ranar Talata. Babu wani dalilin da za a bari hakan ya sake maimaituwa a shekara ta 2023. Idan jam'iyya ta bani izinin tsayawa takara, ku sake zaɓe na domin ganin cewa na fitar da ku daga ƙangin halin da kuke ciki a shekara ta 2023. Wato inda ya ce idan aka baiwa jam'iyyar wa'adi kuma aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, zai zuba jari a fannoni daban-daban, musamman ilimi da kuma zamantakewa da kuma gyara halayyar ɗan adam. Na zo nan ne domin neman ƙuri'unku kamar yadda kuka bani dama a shekara ta 2008, wato a shekara ta 2018 na ci zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2019, amma an yi mani fashi kamar yadda aka yi muku fashi a jihar Kaduna ta hanyar amfani da ikon gwamnati, amma ba za mu bari hakan ya sake maimaituwa ba a shekara ta 2023, in ji ɗan takarar shugaban ƙasar. Saboda haka ina ƙara kira gare ku da ku zaɓe, wato da ku zaɓe shugabanni na ƙwarai kuma nagartattu, kuma ku bani ƙuri'unku domin ba za ku yi nadamar yin hakan ba, kamar yadda ya shaidawa wakilin Fara'a TV. Kotu ta ƙi amincewa da ba da belin ɗan fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu. Wata babbar kotun tarayya a Abuja, Najeriya ta ƙi amincewa da buƙatar shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB da ake tsare da shi Nnamdi Kanu, tana neman bayar da belinsa har zuwa lokacin da za a yanke masa hukunci kan laifin cin amanar ƙasa da gwamnatin tarayya ke tuhumarsa. Mai shari'a Binta Nyako ta yi watsi da buƙatar belin, tana mai cewa kotu ba za ta iya ba da belinsa ba saboda ya saɓa ƙa'idan belin da aka bashi a shekara ta 2017. Ta ce kotu na son sanin dalilin da ya sa ya saɓa belin farko kafin har ya sake neman wani.
Kafin zaman kotun a ranar Laraba, ƙungiyar IPOB da aka haramta a Najeriya ta tilasta dokar zama gida na wato a dukkanin faɗin kudu maso gabas domin nuna goyon bayansu ga shugaban ƙungiyar na Biafra. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, an gano mutum 30 masu ƙyandar biri a Sipaniya da Portugal. Sipaniya da Portugal sun gano kusan mutum 30 masu cutar ƙyandar biri, kwanaki kaɗan bayan hukumomin Burtaniya sun gano masu cutar waɗanda akasarinsu a London suke. Mutum bakwai ne aka gano suna ɗauke da cutar a Burtaniya. Sipaniya, ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta fitar da sanarwa bayan gano mutum takwas masu ɗauke da cutar ƙyandar biri a Madrid. Haka ma hukumomi a Portugal sun gano mutum 20 waɗanda ake zargi suna ɗauke da cutar a Lisbon. Cutar dai asalinta daga yammacin Afirka take. Alamominta sun haɗa da zazzaɓi da ciwon kai da kumburi da gajiya, duk da masana sun ce ba za a wato duk da masana sun ce cutar bata cika yaɗuwa ba a cikin jama'a. Ta duka duka labaran.